To a ina zai samu wannan bayanin? Amma yana kare yan bid'a. Ya canja magana ce ya ce sun tuba, ka ce kawo inda ya ci sai tsallan baɗake. Sai kuma ya ce shiddatul ghadab ne. Ai Musa ma wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Qala ya ibna umma la ta'khudh bi liyati wala bi ra'si ila akhir al-ayat inni khashitu an taqula faraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Shi kuma bai taba wucewa ba tunda yake fushi kenan. To mahaukaci. Yanzu sai ku ba mu mitaziri ba a ɗaukar ilimi gurin mahaukaci. Mahaukaci. Domin kadarin fushin da ake wa mutum uzuri da shi shine irin fushin da ya fitar da shi daga hankalin shi. Yanzu ka ce mun san da yake huɗu bannan hankalin shi ya fita, sai a sako da mahaukaci ya gama bari. To a lokacin ya kamata ya haka. Da ba a bayyana za mu ce kuma ba mai hankali ne ya huɗu gogon nan ba. Yanzu sai ka koma ta aziri a madadin bai da hankali lokacin. Sai mu ga za su yadda da kai. Kaga mai faɗan wannan shi ma sai mai uzurin da iyo wancan. Irin uzurin da iyo wancan ya kamata a mai irin wannan uzurin.
Ana ko da yake in yana kila fushi.
In ya gama sai sauka.
To amma inda matsalar
Falan ma sakata an musal gadabu.
Fushin ya ki sauka shekara da shekaru da shekara da shekaru shine matsala.
Shi kuma Musa alaihi salam da aka ayansa ai falan ma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-arwah. Da isa sauka sai imi ya ɗauki altoshi ya taba su ba. Kuma ga ma yaran shi da ɗaliban shi suna ƙaryata ka fa. Radio Rijiyar Lemo ice wannan cewa zai jagoranci jihadin daidai ne. Ya ƙaryata ka fa. Ya wautar da kai. Ya akhi wallahi duk wanda ibi son zuciyar shi da sakan ɗaya wallahi haka za ga yana magana sai dai ka ji kana ta ce masa afala ta afala ta aqiluna. To yanzu wannan kare yan bid'a ake ko ba kare yan bid'a ake ba? Kare su ake. A ce wancan gobe da a ce wancan karasa mai mutum zai faɗa. Fushi i tsananin fushi ne. Bayan ya ce ya tuba, to ka ce ya tuba kuma ka ce tsananin fushi ne, akwai cin karo ko babu cin karo? Kuma duk mutum da ya faɗa wannan magana a Kaduna nan ba, dukkan su malami ya faɗa, ya ce can gurin ya tuba, ya ce can gurin kuma ya yi tsananin fushi. To wannan amsoshin naka guda biyu ka zaɓi ɗaya dai cikinsu. Ko dai ya tuba, tunda ka kasa kawo tuba, haka ne ko ba ka bane ba, sai ka kawo dalilin tuba, ko ba ka bane ba. Kuma har yanzu ɗaliban su ba su yarda sun tuba, sun yana cewa addini suka daidai suka yi. Kuma daga gurin su za mu gane ba daga gurin ka ba. Nasallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin asali na sunna yake cewa wa zabba anhu wa sahabahu wa in kana al-fa'ilu lidhalika yuzhiru as-sunnah. Ko da mai yin kariya yuzhiru sunna. Ina birnin kudu da wasu wanda suke tunanin suna da rabo a fahimtar salafiyya da karatu, amma suke ɗaukar wai birnin kudu wai mutum ne da shi ma ɗin nan fa Ahlus sunna ne, shi ma salafi ne, da yaushe a lokacin fa da yake ba waɗancan kariya ba, yake kuma shelanta ainihin barranta daga fa Ahlus sunna fa, ba kuma tare da hujja ba. Ina zaune na kunna sautin shi ya ce shi ba abu ba dalilin da baka yadda ba, ina dalili? Wallahi babu dalili ko ne a cikin mintuna. Yace kawai wannan menene shi? Yace isqatul manat ko tahqiqul manat. Wai wata manufa ce ko ake da ita ake so a cimma. Ba kai ga mutane mutane ba ne ba. Kuma ba ana zama da shi a gefe shi da shi yayin ta matsala. Amma yanzu an zo wani guri akallu shi a lokacin nan ba sai in shura bakin shi ba. Kuma dama kai an siffata ka a da'if ai da ka sani ba ka ce a tsoya da kai ƙara yin shiru. Kace kai ba za ka iya sarrafa abubuwa ba. Aka kuma faɗe ka da yadda kake. Kaga kenan salafiya ba a ce sai kowa ya zama irin malamin Yusuf ba. Wato in yayi zafi in ya zamto cewa yana bayyana mawaqif din, a'a ka zamto ba kowa ne sai ya raddi amma ka zamto kana tare da raddi. In aka yi na gaskiya bisa haƙi. To mu gane wannan wa in kana al-fa'ilu lidhalika yuzhiru sunnata. Ko da ne haka yana bayyana sunna fa wannan shine hukuncin shi inji malam cewa za a hanjarce mishi. Wai mai dalilin ba kariya wai su aka sani da sunna, ban san wannan yaran ba wallahi. Wai su aka sani da su kenan ba da definition na sunna, ba da definition na sunna ne, ba da ta'arifi na sunna ne da za a ce su aka sani da sunna. Wannan irin jahilci ne baki kace wai wane muka sani da sunna. Kenan sunnar kana iya saninta daban sannan ka san wane, sannan sai ka san wanda ibi sunna an ya cika wannan abu kana da wannan ma'aunin ko ka kai dama sunnar wasu mutane ne. Yanzu wanda ice wannan ba an san su da sunna, yanzu wannan ya gane addini, ya gane abin da annabi ya so da shi. Sunna tana da ma'anarta, salafiyya tana da ma'anarta, shine mutum ya cika usul ɗinta. Sai ka zo ka ce wai wane mun san shi da abu kaza, ko shi aka sani da sunan salafiya, ko su aka sani da salafiya. Wannan duka yana cikin maganganu na gazawa ta fuskar karatu da fahimta mafi karanci ko kuma son zuciya. Domin suna tana da ma'ana. In musulunci ya zuba mun san ma'anar shi ba, in mutum ya cika sai mu ce masa ne musulmi. Amma sai aka mai da bid'a a Najeriya, sai aka mai da sunna, wai wasu mutane su ne sunna. Kenan za ka zama sunna ne ka zama kana tare da su. Haka ne? Tunda da an ce ga sunnar sai mu ce to za ka zama Ahlus sunna ne daban sunna.
To amma sai aka so to da wannan ake gane sunna, inda wannan ake shi yasa gaba ɗaya ma'anar sunna ta da biɗa ya bawace wa mutane a Najeriya. Mutum sai ka ce mai sunna, sai ce mai, sai ka ce mai sunna, ya ce mai izala ake nufi.